Na'am. To madalla, malam, saƙo na gaba ke cewa salam, ina yi wa malam barka da zuwa. Malam, ina mafarkin ina saye da sabbin tufafi da takalma, ni budurwa ce kuma na daɗe ban yi aure ba. Malam, menene fassarar wannan mafarkin nawa? Malam, ka ji wannan saƙon.
To ita kan Allah ya so ta kai ƙarshe za ta yi aure ba da daɗewa ba.
Na'am.
Domin shi sanya tufafi, wani lokaci tufafi suna zama zuciyar mutum, wani lokaci suna zama miji ga mace, kuma wani lokaci suna zama mata ga namiji.
Na'am.
Domin akwai ayar da Allah maɗauki sarki cikin Alƙur'ani yake magana, yake cewa uhilla lakum lailata siyami rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna.
Na'am.
To Allah ya sifanta mata ya ce hunna libasun lakum, sai ce musu libasun, wato ya ambace su da tufafi, su kuma maza kuma ma Allah ya ambace su su ma libasun. To sai su malaman tabiyar ru'ya suka ce in mace ta yi mafarki ta sa fararen tufafi ko kuma ta sa tufafi sababbi, to ya nuna cewa za ta yin aure in ba ta da aure.
Na'am.
Hakanan kuma wanda yake namiji ne wanda ba shi da aure, shi ma mafarki ya sa sabbin tuwahi, shi ma yana nuna in Allah ya so zai yi aure.
Na'am. Shirin fassarar mafarki a musulunci ne ke zuwa muku daga nan shahararre kuma katafaren gidan rediyon Garkuwa FM da ke nan Dambuwa, daidai shataletalen Dambuwa bayan gidan man Bafarawa. Shiri ne da ke bayani akan muhimmanci ko kuma matsayin fassarar mafarki a musulunci. Muna kasancewa ne tare da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira da shine ke amsa muna dukkanin tambayoyin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Za ku iya turo muna saƙon karta kwana ta tambayoyinku wato 07063606692, 07063606692. Da fatar za a kiyaye sharuɗa da ƙa'idodi kuma za a cika sharuɗa da ƙa'idodin da malam ya gindaya. Saƙo ne kawai za a turo banda kira. Ga masu neman lamba a cikin wannan shirin ta turo saƙo dai ita ce 07063606692. Da fatar za a kiyaye. Malam, saƙo na gaba ke cewa assalam ala gafarta malam. Sunana Ismail Dahiru daga Mabera. Ni ne na yi mafarkin ina karanta Suratul Mulk cikin murya mai daɗi. Don Allah menene fassarar wannan mafarkin? Malam, ka ji tambayar Malam Ismail Dahiru daga Mabera.
To bai bayanin aikin shi ba ko wani abu makamanci ne.
Na'am. To idan kana tare da mu sai ka yi bayani, ma'ana wani sati zaka turo saƙon aikin da kake yi, aikin gwamnati kake ko kuma sana'ar hannu. Bari mu je ga saƙo na gaba malam. Wannan saƙon ke cewa salam Garkuwa FM, ina yi ma malam barka da shigowa. Malam, sunana Ibrahim Sani daga Isa Local Government. Ni ɗan kasuwa ne, ina da aure da 'ya'ya uku. Malam, na yi mafarkin gashi irin na tsuntsu duk ya fito min ga jiki ko ina. Don Allah malam a taimaka mini a fassara min wannan mafarkin nawa. Na gode, ku tashi lafiya. Malam, ka ji tambayar wannan bawan Allah.
Ya ce yana kasuwanci shi ke yi.
Eh, tambayar dai ta fito ne daga Isa Sabon Birni, wato Isa Local Government, ya ce shi ɗan kasuwa ne.
A to shi mafalkin gashi ya hito ma mutum a ga jikin shi, musamman ɗan kasuwa, samun kuɗi ne, domin su Larabawa suna kiran kuɗi da ariyash, wato arish ɗin nan na gashin tsuntsaye, shi ma suna ambata ta da kuɗi ne.
Na'am.
Don haka shi wanga ɗan kasuwa kuɗi ne zai samu masu yawa in Allah ya yarda.
Na'am. To madalla, Allah ya samu dace baki ɗaya. Tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum malam, suna na Zainab kuma ni matar aure ce. Malam, kishiya ta ce tana da ciki juna biyu, wato sai ni yi mafarkin ta haihu ta sami ɗiya mace. Ɗiya mace. Dan Allah malam, ya wannan mafarkin yake?
In mace tana da ciki an kai mafalkin ta haihi ɗiya mace, to ɗa namiji ne za ta haihuwa.
Na'am.
Sai dai na ƙarƙashin waga magana da su malaman tabir ru'ya suka yi, akwai wata ƙa'ida guda wadda cewa idan shi wanda ya wannan mafalkin yana da ɗabi'a. Don akwai wurin da ake unhwani da ɗabi'a mai mafalki a aji usulu ta'bir ru'ya.
Na'am.
To amma dai galibi su malaman ta'bir ru'ya sun tafi kan cewa ai mafalkin a haihi namiji to mace ce, in kuma ai mafalkin a haifi mace namiji ne.
Na'am.
Shi na ma can wani malami yana cikin wasu abiyatu yake cewa wal hamlu khairul lirijali walin nisa.
Shi samun ciki ga mace, ta yi mafalkin ta samu ciki wadda take da aure, ko kuma namiji yana da aure ya mafalkin matar shi ta samu ciki, sun ce to khairun, samun alheri na gare shi. Sai dai za da wal unsa zakarun wal yu'akkasa, sai sun ka ƙara su malaman ta'bir ru'ya sun ka ce wal unsa zakarun, sai a yi mafalkin a haihi mace, to zakarun ɗa namiji na za a haihuwa.
Na'am.
Wal yu'akkasa, ita kuma mace sai a samu namiji, sai a samu mace, mace sai a samu namiji. Don haka in Allah da kishiyarta, in dai mace ta taimaka mulkin ta haihuwa, da yadda Allah sai ta haihi ɗa namiji.
Na'am. Na'am. To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske malam. Tambaya ta gaba ke cewa, salam Garkuwa FM, wancan satin na yi wannan tambaya amma ba ku samu amsawa ba. Da Allah taimaka a ƙara faɗa mini. Sunana Gazali daga Kebbi, Kamba Local Government. Ina da aure, na yi mafarkin hauruna sun faɗi, kuma na gane ni da manyan duwatsu ƙwara huɗu ga hannuna. Da Allah malam a fassara min. Na gode. Malam, menene fassarar wannan mafarkin?
To haurin mutum in sun faɗi gaba ɗai, samun tsawon rai ne.
Na'am.
Idan kuma domin su malaman fassara mafalki haurun sun kasa su har kusan gida biyar.
Na'am.
Sun ce a irin hauru biyu na sama waɗanga manya na gaba na sama suna nuna ‘yan uwa ne na gehen uwa mace, sannan biyu na ƙasa suna nuhin ‘yan uwa ne na gehen uba. To kuma guda huɗu in ka lissafa biyu ɗin na gaba ɗanga na harkan, sai ka lissafa ɗaya biyu gehe, ka lissafa biyu gehe, sun zama huɗu kenan. To su ma waɗannan suna nuna cewa a ‘yan uwa ne na gehen uba da gehen uwa.
Na'am. Na'am.
To kuma sun ka ce gehen dama ‘yan uwa maza ne, gehen hagu mata ne.
Na'am.
Waton suna son su nuna cewa kowanensu yana da matsayin shi, amma in an kai mafalkin duka gasu sun faɗi gaba ɗaya, to ya nuna duk zuri'a mutum za su ƙare su bashi, ma'ana zai yi tsawon rai ne. Kawai irin can shi wannan haure wancan na ƙurya mai girman na wanda ya hi su girma gaba ɗaya, shi yana nuna kakannin mutum ne da na gehen uwa da na gehen uba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sa'annan a zube wasu duka gaba ɗaya nuna tsawon rai ne.
Na'am.
Faɗuwar wasu ƙwarori daga cikinsu su kuma in na sama ne sai a lura da cewa ‘yan uwa ne na gehen uba, wato rasuwar wani daga cikinsu ne. In kuma na ƙasa ne ‘yan uwa ne na gehen uwa, rasuwar wani ne daga cikinsu. In kuma gehen dama suke ‘yan uwa ne, in na sama maza, in kuma na ƙasa ne su ma maza, don an ce gehen dama maza ne, haurun duk da a gehen dama mutum suna nuna maza ne.
Na'am.
Haurun da a gehen hagun mutum suna nuna mata ne. To haka dai aka lura da su, har akwai lokacin da an kai mafalkin gasu sun faɗi to.
Na'am.